Yau. Lafiya kalau. Lafiya.
Ƙarar mijina na kawo. Kullum sai ya dake ni, wai ina rage kuɗin cefane ina sa a adashi. Kullum sai ya dake, kuma duka ba na wasa ba, ita duka na. Ba mai iya zuwa ya ƙwace ni, kulle ƙofa yake ya ita duka na. Shi ne na kawo ƙarar shi.
Ah, kin tabbatar idan yanzu aka kawo shi nan zaki maimaita wannan abin da kika faɗa? Yana ina mijin naki? Za a iya samun shi yanzu a gida?
Kin tabbata yanzu na tafi za ga shari'a.
Yana nan, na bar shi nan.
Ina?
Ba za ki muni wannan.
Na?
Aiki muni wannan. It's our duty.
What?
It's our duty to go and arrest him. Who? Her husband.
What?
Her husband.
Bala!
Bala! Dauke! Yarinya kamar wannan ka zo ka same da garin da duka.
Bala!
Yarinya kamar wannan a ce za a dake ta saboda
Bala! Bala!
Yes.
Ka kalli matan nan da kyau.
Okay.
Na ga mata ne, lalle ta zama mun je mun same shi.
Ta kawo ƙarar Mijinta.
mijinta. Her husband.
Kare miki kallo. Kam.
Yes.
Za ku je ku yi arresting ɗin shi.
Okay.
Da kai da mutum.
Yes.
Ku tabbata kun kawo mana shi.
An gama.
To. An gama.
Jamiu. Do it well, well. But don't worry, sir.
What?
Don't worry, sir.
Don't?
Don't worry.
A baiwar Allah, mijinki ya sa gaba sai ya ga bayan ko? Haka ne? To now we must go arrest him. You hear what I'm saying about? To zai kashe ki kenan.
Za ku tafi da kai da mutum. A tabbata an kamo mana shi.
Yes. Yes. Ku je mu. Wato zai ragargaje ki kenan.
Shabi. Zai mata aiki mai kyau.
Ah!
Kar a yi wasa.
Ranga-ranga za a tashi nan. Ranga.
Wai su mazajen ma banzaye ba su iya riƙa matan su.
Ai wannan ba shi da amfani. Wallahi ba shi da amfani.
Ta bi ta shiga nan ɗakin ki ce.
Ka samu mace kana duka?
To, amma Allah ya bashi.
Ah, zo nan. Ba ruwa a shi.